Bismillahir Rahmanir Rahim. Murucin Kan Dutse kashi na 67. Haka ya saka shiga ɗan damuwa sosai, don shi bai ga dalilin da zai saka na sa ƙafa na bar gidan ba. Don ba da ni aka fitina ba, sunana ne kawai ya shigo cikin zancen su. Har dare sosai ba ni ba labari na a gidan, dole ya haƙura ya kwanta cike da damuwa, ga sha ta ce ke da girki bata shigo gidan ba. Ita kuwa uwar gayyar bata ma san cewa bani gidan ba, har lokacin tana can tana ɗaukan fushi da kowa a gidan nan, tana ganin an mata tozarci a bainar jama'a. Da safe buga ƙofar Fatina, gaji ta buɗe ƙofar, tambayan ta yayi ta dawo kuwa? Cikin damuwa ta ce da shi, wallahi bata dawo ba Alhaji, ko gida ta tafi ne dai? Ya ce anya ban tsammanin za ta tafi da dan da sun bugo waya ai. Iko Allah yana kuma fat ɗin shi sai ga mai gari ya kira shi, suka gaisa, ya je na tambaye shi muna lafiya dai ko? Wannan yasa ya ƙara tabbatarwa da ina cikin garin dai, na samu inda na ɓoye ne kawai, amma ai duk inda nake ma zai gane. Anti suna gaisa da Falmata take faɗa mata abin da ya faru. Falmata ta ce ba na faɗa miki ba, wannan yarinyar annoba ce a gare ki, don ta riga da ta asirce ki ta ko ina, ba ki da sauran motsawa, dole ne a sama maki makaran abin da ta maki tun kafin ki cuci da yawa. Sai da ita za ta shigo gidansu su ƙara tattauna zuwa rana don su san abin yi akan matsalar cewa ita Falmata ɗin. Sai dai suna gama waya a ɓangaren Falmata ta sauke wani shu'umin murmushi kawai tana magana a zuciyarta ita kaɗai. Dadi ya kira Bashir ya zo na yake labarta mai abin da yake faruwa a gidan shi, har da bari na gidan da ne bai san inda na nufa ba. Nisa Bashir ya bayan ya gama sauran abokin nashi ya ce, wato su dai mata haka halin su yake, ba su da tabbas akan halayyar su ko? Yanzu ita Sa'adiya har ta manta da irin halaccin alherin da ta shuka da Allah ya baku rabo tsakaninka da Rama, ai da an ga ɗiya biyu ma a gidan nan da ita. Nan dai suka yanke shawara akan su shiga school tunda sun san a wannan lokaci da nake gaganiyar gama karatu babu inda zan tafi na bar karatu na yau. Suna shiga school ɗin da tambaya suka isa department ɗinmu, inda suka rasa wa za su tambaya, sai ga wata daga cikin ɗalibai ta fito. Da ganin ta iyalai ce ita, don ta yi kama da ƙabila, suka gaida ita. Nan Bashir yake tambaya ta ko ta san wata Rama a nan department ɗin. Ta ce da Hafsa, gaskiya da wuya na santa, dan da na san abin take karanta ne. Sai a lokacin Daɗi ya magana ya ce mata mata aure ne, tana yawan shiga CRV Ash Kolo, tana shekara na 6 ne a yanzu. Ta ce oke, na gane ta, wata fara kyakkyawa mai kamun kai, ba ta da yawan hayaniya sosai. Ƙawar Zara ko? Ya ce ita. Ta ce na dai ga shigo Zara ɗin ɗazun, amma ban san ko ita tana ciki ba, don ko tana nan baka ganin ta sai idan sun fito zuwa sallah. Ta ce da su tana zuwa, ta juya zuwa ciki. Daɗi ya tsaki ce wasu akwai su da surutun tsiya wallahi, wannan dogon bayanin wa ya tambaye ta ne mai? Bashir ya dariya ya ce ai ta taimaka mana, ko ba komai mun ji wani abu game da Rahama ɗin. A nan suna cikin magana suka hango fitowanta da Zara tana sanye da hijab daidai gwiwanta. Tana ganin Daɗi ta mamakin me ya kawo shi kuma gashi bata ga na fito ba, ko ba lafiya ne dai ya zo complain. Suka gaisa sai ya ji tana cewa in ce ko lafiya Daɗi, yau ban ga mutuniyar ta ba ta fito ba. Na kira layin ta har ba iyaka ma ban same ta ba tun jiya. Ganin wani yarinya ta farko ta yi tafiya ta kuma tsare su da idanuwa ya sa shi cewa lafiya ƙalau wallahi, dama mun zo ne mu ganki. Jin haka ya saka Lidiya barin wajen. Sai musu sallama ta tafi. Bashir ya ce ta dakata, ya bata 2000 ta wuce tana musu godiya. Bayan tafiya ta Bashir ya ce Dr. Zara, dama kawarki muka zo nema ana, don tun jiya ta bar gida ba mu san inda ta shiga ba, kuma mun yi zaton kuna tare ne, sai gashi kuma mun ji kina faɗin ke ba kina neman ta yanzu. Cikin faduwan gaba Zara ta ce ba ta gida, ina ta tafi kuma? Daɗi ne magana wannan kana ya ce ko akwai wata ƙawarta da kika sani za ta tafi can gurinta a nan garin? Ta ce wai da wuya wallahi, don Rahama ba ta fiye shige shigen mutane ba, in dai ba wace ban sani ba ne ba, amma kuma an tambayi can gida ƙauye ko tana can? Ya ce da wuya, dan mun yi waya da su, su ma suna tambaya na lafiyar ta ɗazun da safe, kin ga bata can kenan. Nan da ta yi musu alƙawarin cewa za ta taimaka ta bincika duk inda ta san ta sani, ta gani ko Allah zai sa a dace. Suka yi mata sallama suka tafi. Kasa zama ta Anti Amina tana ganin ta take tambaya ta ko lafiya. Ta ce anti ƙawata ce ke cikin ɗan matsala yanzu, mijinta ya zo nan ya wuce, Allah ya sauƙa. Ta ce ta bar ta, bata ƙara magana ba. Ko ta da gida ta samu muna gyara mata ko ina na gidan, har girki na mata, dan daga ita sai ƙanwarta ne zaune, kuma duk suna fita zuwa makaranta. Yaranta da mijinta ba su garin, suna can Enugu zaune inda mijinta ke aiki. Karatu ya tsayar da ita a nan Kano, sai ta samu hutu take zuwa. Ina zaune a falo da shigo gida da yamma kamar yadda muke dawowa a wahalce. Ta ce kai kai lalle wa gidan nan ya san yayi baƙuwa kam. Na gaida ita muka zauna, ina tambayar ta abin da aka yi, ta min bayani. Can ta ce Rama, mai gidanki fa ya zo neman ki a school yau, shi da abokin shi. Ƙawarki ma na ga ta shiga damuwa dan ba ta ma zauna ba. Na ce Allah sarki, na san Zara ta fi da haka wallahi. Na maka magana sosai da ita kan matsalar abin da ke faruwa da ni, take cewa ni yanzu Rahama ban ga abin tashi ba a nan.
Sai dai mijinki bai miki komai ba, matsala da kishiya ce, don me zaki biyo rudin shi ki baro ɗakin ki? Na ce Anta Amina, gaskiya bari na gidan shi na alkhairi, ga daina bar mata mijinta a zauna lafiya, tunda kin ga matan nan ta min adalci da ba kowace mace ce za ta iya bawa shi ba. In dai ni ce zan kawo mata matsalan farin cikin ta, gara dai na bar su kowa ma ya huta. Ta ce a naki tunanin ba ina za ki kai son mijinki a zuciyarki, ko shi ya yake son yayi da ran shi ne a rashin ki? Gashi kwana ɗaya har ya fara yawon neman ki a gari. Haka ni idan zaki bi nawa ma ki haƙuri ki koma ɗakin ki kawai. Ki share kowa ta tawa kanta ita kaɗai. Don ko bata ce ba dama Allah ya akwai aure a tsakaninki da shi tun farko. Ki daina wani tunani wai dan ita ya sa ya aure ki kuma ta dawo tana cuta miki. Dole fa sai ki nuna mata ke ma ɗin mace, tunda kika ta fara wannan hali, idan ba kun yi fito na fito ba, ba za ku taɓa zaman lafiya ba yadda kike so da ita. Don koyaushe magana ya tashi cewa za ta yi a dalilin ta kika aure mata miji, gashi har ta fara zargin kun daɗe tare da shi, tunda tana baƙin kishi kan cewa ya nuna yana son ki haka. Wato ita so ta yi ki ta zaman takura tana juya ke da ranta ya so, ko ki zauna baki da yancin kanki ko kaɗan, sai da ta da ke kenan. Na ce ba haka ba ne ba anti, da farko fa zaman mu gwanin ban sha'awa. Dan ko makara ne ban tafi wurin mai gidan ba, zo ki ga yadda take bata ranta akan haka. Yaranta kuma tana matuƙar son yadda muke mu'amala da su. Shigo wannan ƙawan nata ne a rayuwanta ya kawo mana duk wannan matsalar da muke ciki da ita a yanzu din. Ta ce kai haba Rama, in har son Allah da Annabi ne ai babu wacce ta isa ta shiga tsakaninku irin yadda kuke ita da ita ɗin nan. An dai tarar da hali dama akwai wata a ƙasa. Ke ce dai da ke zaune da ita Allah ma aiki kike ganin ba wani abu a zuciyarta, amma kuwa ƙawarta ruwan kawai ta tofa a ciki, dama dai da hali can. Mun dai tattauna sosai da ita, tana ƙara koya min dabarun da kuma yadda zan zauna a cikin kishiyoyi na na zamani. Wannan kenan. Wannan yake a ƙofar gate, mai gadi ya taso ya duba, yana ganin motar matar da mai gidan ya mishi kashedi akan kada ya ƙara buɗe mata gate idan ta zo gidan. Tana ganin shi gashi sai faman hon take ya buɗe mata, amma ya ƙi. Ta fito daga motar ta cikin hasala tana ƙofar tana faɗin: Kawai ne da ɗan renin wayo ne, kana ganin na kana kuma jin ana hon ba za ka buɗe wa mutane ƙofa ba. Ya ce na ji ki na kuma ganki, sai dai umarni ne aka bani akan ba za ki ƙara shigowa gidan nan ba. Ta ce wani ɗan kaza uban ne a haka ya baka wannan umarnin a kaina? Yake cewa da ita mai gidan ne ya bani wannan umarnin a kanki, don haka ki bar wurin nan kafin na kira maki 'yan sanda. Ta ce har ni ake barazanar kiran 'yan sanda? Wayar da ta ciro ta kira Sa'ade take faɗa mata abin da mai gidan mai gadin ya mata. Ta kiran Sa'ade ya matuƙar ɓaci, sai ga ta fito a fusace daga cikin gidan. Ta nufi gate ɗin tana faɗin Malam Musa, rainin wayo ne yau kuma a kaina ko kuma me kana nufin ka bi bayan gaje ne ko me? Ya ce Hajiya ba haka ba ne, mai gidan ne ya umarce ni da ya haka, kuma ya ce idan ta shigo gidan nan a bakin aiki na wallahi. Can ta fita suka ga juna ita da ita sun jima har mai gidan ma ya dawo ya same su a wurin ya shige ya bar su. Ya san Malam Musa ya fake aikin shi ne kawai. Da yamma an ta shirya ta kai karan daɗi da kukanta wurin mahaifinta. Ya daga waya ya kira daɗi din ya zo ya same su a nan. Bai ɗauki lokaci bai iso aka kira ta ta fito. Nan ta kama maganar da ta zo da shi aka ƙara maimaita a gaban Abba da daɗi din. Dadi ya ce tabbas shi ya ba Malam Musa mai gadin shi wannan umarni don Falmata ba mata arziki ba ce ba. Ya ce tun baya sun taɓa samun wannan rikici a kanta. Tun kafin su yi aure da ƙyar ya samu ya raba su. Sai gashi kuma yanzu ta sake dawowa cikin rayuwarsu da munafunta a kansu, inda ta dawo da tsigar tarwatsa mai farin cikin gidan shi baki ɗaya. Ya ce Abba, na rasa ko Sa'ade wata irin yarinya ce da bata da fahimta ko kaɗan. Wannan Falmatar san bata ƙaunarta da alheri, amma ta kasa fahimtar haka ɗin. Gashi ta cusa mata mugun halin banza a rayuwarta har ta kai ga zubar da mutuncin daga abokiyar zamanta da suke zaman lafiya a tsakaninsu. Yanzu haka Abba, Rahama bata gidan yau kusan kwana 5 kenan. Na tafi duk inda nake zaton za ta tafi ban same ta ba a can. Na san kuma ta haka ne don ta nisanta kanta da mu don irin maganganun da ta ji Sa'ade ta furta akan ta ranar. Abba ya ce subhanallah, yanzu ina yarinyar mutane ta shiga ba a sani ba. Shi ne kai kuma ba za ka zo ka faɗa min ba a bincika ko za a ganta? Ya juya gurin anti yana cewa kin gani, kin gani abin da kika jawo wa yarinyar mutane da kika ɗauko amana, yanzu mai gari ya waya akan wannan haɗin. Kina ganin wannan yarinyar za ta ƙara ganin ki da daraja a idanunta ko kuma me, tunda ki zubar da kima a gare ki, kima ki a gare ta. Ta ɗago kai cikin nadama tana cewa ni wallahi Abba ban ma san bata gidan ba tsawon wannan lokaci haka. Yace ina zaki sani kin ɗauki mugun abu kin saka a ranki wai ke kishi. Baki jikin kunya faɗa cewa baki san yarinyar nan bata gidan ba na tsawon lokaci haka ba. Har kina nufin kin manta da irin ɗawainiya da yarinyar nan ta yi na jinyar ki ko me? Ki yanzu kina ganin ita wannan da kika ɗauki amanar kanki kika miƙa za ta iya miki abin da wannan yarinyar ta miki a rayuwa ne? Na san akwai abin da mijinki ya sani yake ɓoyewa akan wannan ƙawar taki, amma ki hauka ya hana ki ganewa. Ta miki huɗubar shedan kin hau kai kin zauna ko? To ki sani muddin kika ce ba za ki bi umarnin mijinki ki zauna lafiya da kowa ba, za mu raba gari da ke. Domin baki fata mu rabu lafiya da ke kenan.
Hawaye ne zubo mata take cewa, don Allah Abba kai haƙuri, insha Allah zan gyara, ba zan ƙara wannan rayuwar ba Abba. Yanzu ya ce yanzu ai zaɓi ya rage gare ki, tunda duk inda kika san yarinyar mutane ta shiga, maza ki nemo ta a garin nan, dan ba za ki mai da mu mutanen banza ba. A ba mu yarinya dan daraja na, amma yanzu ki zo ki tsaro wa mutane shegen taka irin ki haka. Dan dai suka dawo gida, har lokacin babu wani shirya tsakanin su, kowa na jin dan uwan shi a ran shi. Tana fita bata tsaya ba, ta shige fatin ta kawai, bita da kallon ta gaji, shi ma ya shige nashi wurin. Yana shiga waya Zara na shigo masa ya ɗauka. Da sauri bayan sun gaisa ke tambayar shi, babu wani labari dai har yanzu ko? Yace wallahi Zara babu labarin komai, dai har garin su na tafi amma bata je can ba. Ina dai sa rai tana can cikin garin, akwai inda ta ɓoye kawai. Suka sallama ta kashe waya, tana kashewa kira na ya shigo mata. Da sauri ta ɗauka tana cewa, Rahama kina ina ne haka? Rahama ina kika shiga dukkin ɗaga mutane hankali, don Allah ina kike yanzu wai? Ne murmushi nace haba Zara, baki ko tsaya ki tambaye ni zaki shiga tambaya na haka? Ina nan inda nake mana. Mun yi magana da ita nake faɗa mata ta zo gidan Anta Amina ta same ni, don Allah kada ta faɗa wa kowa, ko ita akwai magana da nake so mu yi ne, shi ya sanya na kirawo ta. Bata ɓata lokaci ba sai ga ta gidan. Dariya muka shiga mata ce, amma Anta Amina baki kyauta min ba, yanzu ashe Rahama na gurin ki baki faɗa min ba. Ta ce alƙawari na ɗauka akai, don haka babu yanda zan faɗa, babu yanda za in faɗa miki hakan, kin ga na karya alƙawari ko? A rana ta watsa min ta ce, to yanzu ke me kike a nan da kika bar ɗakin ki? Na ce abin da kika ga ina yi mana. Ta ce wallahi kin dai ji kunya Allah ko Rahama, yanzu akan kishiya zaki bar ɗakin ki da mijinki? Kin bar mutum bawan Allah duk ya hauka cewa mutane an rasa gane kanshi, duk ya tsayar da ayyukan shi akan ki. Na ce ya dai so ne, amma ai ba ni kaɗai bace mace a gare shi ba, ke gara na bar mashi matan shi ma ko a zauna lafiya ya fi mu. Kin dai san daɗi ba zai taɓa sakin ki ba. Ɓata kanki lokaci kawai kike ana, in za ki koma ma ɗakin ki koma ya fi miki. Anta Amina ta ce abin da nake faɗa mata kenan kullum, wallahi tunda ta zo gidan nan kishiyar me can kowa tashi ta fice shi ba shi kenan ba, amma ita ta iya yadda. Mun yi magana da su sosai amma ba su shawo kaina ba. Daga ƙarshe an take cewa dama kiran da muka muke test muke son yi shine, tace ke zaki iya ko ba abin yanzu dan a duba min ita please, ko maganan ku zai zo ɗaya da nata. Da sai ta ɗauka tana kallon inda nake tace ku faɗa min dan Allah me kowa gwada ne wai yanzu dai duba ta magani please. Da sauri ta miƙe zuwa inda nake ta jawo hannuna ta ɗan riƙe kamar mai nazari, can ta ɗauko ta ce 2 months da kwanaki Rama. Na rantsa ido na a hankali ta ja ni da murna a jiki ta ce Allah mun gode maka, ko kuma yan bakin ciki kun yi kunya wallahi. Buɗe bakinki mu gani. Na buɗe mata duk wani abu da ya dace sai da ta yi, duk da cewa ni ma dai na sani. Yanzu me abin yi? Ta tambaya tana kallon Anta Amina dan ta ji me za ta ce da ita ɗin. Kun ga wannan matsala bai san da shi ba. Na ce babu wanda ya sani, kuma dawowar shi daga China ne na san na samu cikin nan, dan ga lissafi na haka din ne. Mun ɗauki lokaci ta muna sallama dan dare yayi a lokacin ta tafi. Tun a hanya ta kira daɗi din wanda ke zaune tare da Zulfa a falon shi. Bayan sun gaisa ne take faɗa mai cewa daɗi yanzu daga wurin Rahama nake, tana kuma lafiya a ingantaccen wuri. Miƙewa ya ma manta da a gaban Zulfa yake cewa tana garin nan kenan? Tace tana nan daɗi, a gidan wata ƙawar mu take zaune. Sun yi magana sosai suka sallama, yake cewa da ita gobe zai shigo ya same ta ya ji komai. Rana ya bar shi a kwanciyar hankali dan ya san ban ta ba kenan, sai dai har lokacin anti tana bashi mamaki sosai. Na yi kyawu na ƙara murjuwa da ni dan ɗan cikin da ke jikina, kyawu na ya ƙara bayyana, duk da babu komi ba komi ne nake iya ci ba sosai. Muna zaune da Anta Amina a falon ta muka ji an danna bell ɗin gidan, haka ya saka muka san an yi baƙi kenan. Ta tashi je ta duba ta jawo hijab ɗina na saka, hankali na yana gun TV ina canza channel, sai ƙamshin turaren daɗi da ke hanci na. Da sai na ɗago kaina muka yi arba da shi, yana tsaye sanye da coat baki, ya ƙura min ido baya ko ƙiftawa. Inda Zara take na kalla cikin ɓacin rai, sai ta ware min hannayenta alama ina ruwanta ita. Bismillah zauna mana Alhaji, in ji Anta Amina take cewa da shi. Haka ya samu wuri ya zauna suka fara gaisawa da shi. Sai ya juyo inda nake ce Rahama ya aka kika zo nan ba da sani na ba kika zauna shiru? Na mishi kamar ba ni yake magana ba. Yace baki ji me nake faɗi ba ne ba halan. Shiru kowa ya falon can Anta Amina ta miƙe ta shige tare da kiran Zara ta bi bayanta. Tashi ya da inda nake zaune yana batun rungume na ce cikin wani irin murya, don't dare touch me, ka je ka ji da matanka please. Murmushi ya ce kina hauka ne? Ke ma kin shiga shirme sauran irin na sauran kenan tunda har kika bari shi ɗaya shiga zuciya ke samu wurin zama. Ba wani shaiɗan sai gaskiya, kai mu abin da suke so a zauna lafiya. Ba zan yi sillar shiga haƙƙin kowa ba a rayuwana ba in wargaza mata farin ciki bayan halaccin da ta yi min a baya ba. Ke kika san wannan, amma ita wacce kike so san musguna mu akan ta bata ma san kina yi ba har yanzu. Yin hakan shi zai ƙara tabbatar da hasashen ta a kanki har ta ɗauka gaskiya ne abin da take zargi a gare ki. Ni ban taɓa zuwa gurin boka ko malami ba don da cutawa wani ba, balle in Kai ta ai mata sheri. Wannan ba magana ba ne ba, ki tashi mu koma gida don ban ga amfanin zaman ki a nan ba yanzu. Kai ne baka gani ba, ni kan na gani bas. Sai an gani ba za a ce ga aibu na kuma a gidan ba. To saboda haka gida ne dai na bar musu abin su na kuma bar musu mijinsu a zauna lafiya. Murmushi ya mayar da abin ma wasa gare shi, duk yadda ya so ya sauka na ƙi yadda haka ya sa ya tashi ya bar ni a gida, bai tsaya ba sai wurin Abba. Abban anti ya shaida mai halin da ake ciki. To duk yadda Dadi ya ɗauki abin da sauƙi sai ya ga ya fara wuce lissafin shi, don haka gidan Abban anti ya je ya faɗa mai komai. Washe gari da yamma sai ga su gidan Anti Amina tare. Duk nauyi da kunya Abba ne ya kama ni sosai. Dan zaman da muka yi da su dan sulhu sai na kama yi musu kuka ina roƙon Abba da su yi haƙuri su bar ni don Allah. Amma ni ba zan koma gidan Daɗi ba kuma na bar shi har abada. Ran Daɗi ya matuƙar ɓaci sosai, Abba ɗin ne abin manya ya ce da ni, to Rama an banda abinki ai ba za mu yi maki dole ba ko? Ni da na ɗauka matsayin uba nake a gare ki a garin nan, tunda a dalilin ƴata kika zo nan ɗin kuma ke ɗin kin ɗauke ni tamkar mahaifi a gurin ki. Ashe abin da nake tunani ba haka ba ne ba a gunki ba, tunda har zaki iya samun matsala ki ƙetare ni ki zo wani wajen ki ɓoye kin tayar wa mijinki hankali da kowa ma. Sai a tunani na yadda nake ɗaukar ki yarinya mai hankali mai kaifin hankali, na ɗauka ko a bayan raina ba za ki taɓa watsar da iyali na ba ki guje mu ba. Ko kin ɗauka ni mahaifin kishiyarki ne kenan kuma ba uba ba kenan ko nake gani na zama miki ba uba nake ganin na zama miki ba kenan ko baki sani ba yau ga mijinki na shine shaida, iyayenki dan ni suka ba da ke gun Yusufa ba tare da sun yi wani shakkan yin hakan ba a ganin ga auren ku ba, amma sai gashi matsala ya faru kin ƙetare ni ki zo wani guri na daban kin zauna. Cikin kuka na ce don Allah Abba ka yafe ni, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, na yi kuskuren yin haka ɗin da ni. A lokacin tunanin hakan ne bai zo a raina ba. Kuma a yadda anti ta nuna min Abba ko gurin ka na tafi ina ganin za ta nuna min don ta ganin kana mahaifinta ne yasa nake zaune da kai. Yace na fahimce ki Rama, amma idan har kin ɗauke ni uba ina son yanzu ki tashi ki koma gurin ki, duk abin da za mu yi mu yi shi a can nan a gidana. Haka kawai zaki min da sun ki ɗauke ni a matsayin mahaifi a gare ki, yanzu abin da nake buƙata a gare ki kenan. Shiru ne ina kuka a hankali. Yace in banda abin ki Rama, kin taba ganin inda aka wa mutum dole? Idan kin ce kina yi sai a mayar da ke, idan kuma ba kiya yi babu dole ga zaman ai. Tunda sun kasa riƙe min ke akan amanar da aka ba su, ba sai su bani abin da abuna na riƙe amana ba. Ni don mahaifa ba su gazawa da ɗansu ko ya ke gani wannan kasan Abba. Wannan kalma da Abba ya tila mini yasa na kasa ƙetare zancen shi. Na ce Abba ka yafe ni, na amince na koma gurinka, amma kuma ina tsoron abin da anti za ta ce idan ta je ina wurinka kuma. Wannan ma da aka yi da yaddarta da amincewanta ta ce na ta ce wanda aka yi da yaddarta da amincewarta ma ta ce na cuce ta, balle kuma yanzu ta cewa na koma hannunka za ta ɗauka ina son in mata wani sabon makirci ne kuma again. Anti Amina ta ce ni a ganina da ki koma gidan Abba ɗin da zama, ki haƙuri ki koma ɗakin ki. Tunda Abba ya zo da kanshi Rama, ko dan condition ɗin da ke ciki kina buƙatar bed rest da kuma kwanciyar hankali. Da sauri Daɗi ya ɗago yana cewa ba ta lafiya ne ko me? Ta ce ko kusa. Ta ce to kusan dai haka ɗin ne, don tana ɗauke ne da lalura na ƙaruwa a jikinta. A yadda na auna ta tana da buƙatar samun hutu sosai don tana fama da stress ne tare da ita, wanda na san wannan tashin hankali ne ke ba barazana da ita. Yace cikin wani murya na mamaki, Rama ciki ne tare da ke ban sani ba ko me? Tace da shi shirin ne da ita. Abba ka bar ta koma ɗakin ta, kada a fushi fushin manya don Allah. Rushi Abba ya ce ka gani ko Allah ya azurta ku da alheri amma fitinan matarka ya hana ku kwantar da hankalinku ku fahimci hakan gare ta. Abba ya ce Rama, na amsa masa da na'am Abba. Ki haƙuri tun da ga wannan lalura da ya gita tsakaninku, ki koma ɗakin ki, ki da cikin jikinki da mijinki, kin ji ko? Ki share komai akan Sa'ada, ni dai na haifi Sa'ade, ki sani wannan halin da ta ɗauko ba nata ba ne ba, aran shi ta. Don haka na san za ta sauko da yaddan Allah, don addu'a bai bar komai ba ga kowa. Don haka me kika ce, kin amince zaki bi mijinki ko kuma zaki koma gidana da zama? Shiru na shi ko Daɗi duk ya kashe da ido yana son jin zaɓin da ne a raina a gaban kowa. Na buɗe bakina da ƙyar na ce Daɗi, tunda komawa shi kake so a gare ni, na amince zan koma ɗakina insha Allah. Ya ce Allah ya miki albarka, Allah ya baki zuriya masu albarka da za su yi miki biyayya fiye da wanda kike wa iyayenki. Wani kuka ne ya zo min babu ƙaƙƙautawa, dole na miƙe na shige ɗaki na haɗo kayan ɗan kayana dama daga na jikina sai doguwar rigana da na saka a handbag ɗina don canzawa kawai. Muka wa Anta Amina sallama, Abba da Daɗi sun mata godiya muka bar gidan. Sannan muka kai Abba ɗin gidan, wanda har muka kai gida nasiha yake ta muna dukkan mun sauke shi, yake cewa zai neme ni nan da kwana 2 zai yi magana da ni. Tunda muka bar Abba nake ta kuka, sai wuci Daɗi ke bai min magana ba. Mun ɗauki titin gidanmu, na ji ya miƙo min hannun shi zuwa saman cikina, na ji ya shafa cikin a hankali. Ya ce a fili, Allah na gode maka da azarta ni da ƙaruwa da wadda nake so a rayuwana. Ya Allah ka ba mu mai albarka da tarbiyya, imani irin na addinin musulunci. Kuka na ƙara saka sosai, bai dai min magana ba.
Muna gab da shiga gidan ne ya dakatar da shi da faɗin, "Dole Daddy, ina mai roƙonka da kada da ka ɓoye zancen cikin nan ga kowa don gujewa baki da fitina tsakanina da matanka." Bai ce da ni ufan bai danna hon, mai gadi ya fito da sauri ya buɗe mana gate ɗin muka shige. A lokacin magariba ya kusa. Bai buɗe mata ba sai cewa ya da ni, "Ya kamata ki daina wannan kukan haka don ba ga dalilin yin shi ba." To a nan za mu tsaya, sai ku bi mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.